Shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Honorable Nafi'u Bala, ni ne shugaban jam'iyyar ADC na riko na ƙasa. Ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da al'ummar Najeriya cewa akwai wata takarda da take ya wasu ɓata gari suke yawo da ita a kafafen yada labarai cewa tun ranar 18 ga watan 5 na ajiye mukamina na mataimakin shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa. Wannan takarda da take yawo ba sa hannuna ba ne, ba ta da alaƙa da ni, ban san daga ina take ba. Ina so mutane su yi amfani da wannan dama cewa ba ta da ba wannan takarda. Idan ba ku manta ba, a ranar 2 ga watan 7 mun tafi taron karɓan wasu ƙungiyoyi na wasu gaggan mutane da za su shigo, suka nuna interest ɗinsu suna so su shigo jam'iyyarmu na ADC. A wannan rana tsohon shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, Chief Ralph Okey Nwosu, ya tashi ya sanar da duniya cewa ya sauka daga mukaminsa na shugabancin jam'iyyar ADC na ƙasa, shi da sakatarinsa tare da wasu daga cikin shugabanni. A ranar kuma ya tashi ya nuna wa duniya cewa a matsayina na mataimakinsa na ƙasa cewa mu za mu ci gaba da ni da wasu ƙalilan mutane za mu ci gaba da running wannan harka na jam'iyya har ranar da za a tafi convention na ƙasa. To don haka ina so in yi amfani da wannan dama cewa yau na resuming office, cewa ni ne shugaban jam'iyyar ADC kamar yadda dokar constitution ɗinmu na jam'iyya ya tanadar cewa in shugaba ya bar wuri, to mataimakinsa shi zai shiga office. Lokacin da nake mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa, idan har zan rubuta takarda na resignation, to zan yi shi ne bisa wannan letter headed na office dina. Duk wani correspondent da aka gani, in dai ba akan wannan letter headed na office dina ba, to wannan takarda ne wadda ba ta da matsaya, ba ta da wani tushe, kuma ba da gani ba ne.